Ambassador International. Ina ka fito sulhu, ina za ka sulhu, ina ka fito zaman lafiya, ina za ka zaman lafiya, ina ka fito kyautatawa, ina za ka kyautatawa. Ka ga na shugaban ƙasa mai daraja, Janar Abdulrahman Tchiani, sammu ba a maka sammu, sauro ko ana zuba ka waje, lakafa ne mayafin dole, juji mafakar gwazarma, dusa mai guba maganin haɗamammiya tinkiya, jirgin sama ko matar da ke tsare ta san ka Abdulrahman Tchiani, sauro ko ana zuba kafi waje, likafani na ce mayafin dole. Abdulrahman Tchiani teku kafi gaban tsallaka, sai dai mutum ya zo kallo, kwangir karfen jirgi, makera ka sai makelin asari. Makiya sun zubo wuta a Nijar, Allah ya sako ruwa, ya gara takan yi da dutse. Inuwar jaki Janar Abdulrahman Tchiani ba ta baiwa mai kura tsoro. In ka ji a yiri gidan mata, an ka ji tambari sai sarki, bindiga a barwa soja. Janar Tchiani ikon Allah, a tare a buge ba dama, a bari ka wuce ga haushi na ambasada ya saka da ikon Allah, ya gara takan yi da dutse. Assalamu alaikum. Bako da sallama shine bako, bako babu sallama mugu ne. Ambasada ƙasar mutanen Nijar, ambasada amana Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa mai daraja. Ambasada kai ne ƙyauren Tawa, ambasada ƙyauren Doso, ambasada ƙyauren mutanen Zinder, ambasada shine ƙyauren mutanen Tillabéri, ambasada shine garkuwar mutanen Nijar na zaman lafiya. Ambasada waye ce da kai ba kai ba, ambasada waye ce da kai ba kai ba, shuru ya bar ka da kowa. Na gaya musu da haƙuri ake wuce ɗari ba da rufa ba. Ambasada na darar
Baka kira Niamey ba, baka kira Agadas ba, Agadas gida.
A kasuwa za a siya bayan bakon mutanen Zinder, bakon mutanen Yamai, bakon mutanen Agadas, bakon mutanen Tillabéri, garkuwar matasan Yamai da shugaban.
Kai jama'a.
Na'am. To kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna kira ga al'umma musulmi, kamar yadda shugabanninmu suke kira dare da rana cewa a taimaki wannan ƙasa da addu'a. A ci gaba da yin addu'a da fata alkhairi ga ƙasa da fata alkhairi ga shugabanninmu, domin Allah ya ci gaba da sabkan muna zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasanmu ta Nijar. Saboda haka yau ma za mu yi kamar yadda muka saba, mu ci gaba da addu'a, al'umma musulmi suna cewa amin. La ilaha illallah wallahu akbar.
Amin.
La ilaha illallah wahdahu la sharika la.
Amin.
Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Amin.
La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma inna nad'uka Allah.
Amin.
Wa nad'uka Ar-Rahman.
Amin.
وندعوك البر الرحيم.
آمين.
وندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى.
آمين.
كلها ما علمنا منها وما لم نعلم.
آمين.
Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka taimaki ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka buwayar da ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar.
Amin.
Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rishin lafiya da rishin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa.
Amin.
Allah ka karfafe sa.
Amin.
Allah ka tsare sa da tsarewarka.
Amin.
Allah ka kiyaye sa da kiyayewarka.
Amin.
Allah ka shiga a cikin al'amuransa.
Amin.
Allah ka zame masa jagora a cikin wannan al'amurra.
Amin.
Allah ka karya maƙiyansa na bayyana da na ɓoye.
Amin.
Allah ka karya maƙiyansa na cikin gida da na waje.
Amin.
Allah ka karya maƙiyansa jabbata da baƙar fata.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa shi a cikin tunaninsa.
Amin.
Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko an ba sa shawararsa, Allah ka goge sa daga tunaninsa.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Allahumma inna nad'uka Allah.
Amin.
Wa nad'uka ar-Rahman.
Amin.
Wa nad'uka البر الرحيم.
آمين.
وندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى.
آمين.
كلها ما علمنا منها وما لم نعلم.
آمين.
Akwai mataimakin shugaban ƙasa, Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa.
Amin.
Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa.
Amin.
Muna da ministrorinmu a ƙasar Nijar, Allah ka taimake su, Allah ka sauke, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu.
Amin.
Muna da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu.
Amin.
Muna da conseiller consultatif tun daga shugaba ainihin wato president na Assembly Muhammad abin nan Dr. Mahmudu Haruna Jingire da ainihin wato mambobi guda 160 193 kenan.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu.
Amin.
Kuma Allah ka cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu.
Amin.
Yadda mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ɗora musu nauyi, talakawa suka tsura musu ido suna dibe a yi daidai. Ya Allah maɗaukakin sarki ka ba da ikon yin daidai.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Muna da ainihin wato préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu.
Amin.
Muna da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu.
Amin.
Muna da sarakan gargajiya, uwaya al'umma, suna ƙoƙari wajen kawo tasu maslaha da ci gaban ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su.
Amin.
Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Dukkan wanda ke cikin wannan gwamnati mai albarka yana sabota, yana kama tunanuwa al'umma, idan yana shiryuwa Allah ka shirye shi sa.
Amin.
Idan da ilimin ka Allah bai shiryuwa, Allah ka raba sa da kujerarsa.
Amin.
Idan da ilimin ka Allah baya shiryuwa, yana sabuta tunanuwan tahiyar da ake yi, Allah ka raba sa da kujerarsa.
Amin.
Abin da ya tara Allah kakka ba sa ikon cin sa.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-Rahman wa nad'uka al-Barr rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam.
Amin. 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 Amin.
Muna da ainihin suzawa na cikin gida da na waje, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka karfafe su.
Amin.
Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya.
Amin.
Duk inda suka kai farmaki ga makiya, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durkusar da makiya.
Amin.
Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu, Allah ka sa su yi shahada.
Amin.
Allah ka gafarta masu zunubansu.
Amin.
Allah ka yi musu rahama.
Amin.
Allah ka ji kansu.
Amin.
Allah ka maye musu da alkhairi a cikin zari'arsu.
Amin.
Allah ka zame musu gata ga iyalansu.
Amin.
Muna da jandarmomi, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ci gaba da ba su nasara.
Amin.
Muna da gardodi, Allah ka taimake su, Allah ka tsare su, Allah ka ci gaba da ba su nasara.
Amin.
Muna da polisai, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ci gaba da ba su nasara.
Amin.
Muna da ozufure, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ci gaba da ba su nasara.
Amin.
Muna da ainihin wato duwane, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ci gaba da ba su nasara.
Amin.
Da dukkan wani jami'in tsaro da yake sanya wa tufafin aiki da ma waɗanda ba su sa wa tufafin aiki, jami'ai ne da ilimin ka Allah ka san su. Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka tsare mu su.
Amin.
Allah ka karfafe su.
Amin.
Duk inda makiya Allah, makiyan ƙasar Nijar suka ɓuya, Allah ka bayyanar da su.
Amin.
Duk inda makiya Allah, makiya ƙasar Nijar suka kutso, Allah ka ba da iko a kansu a dabbashe su.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addinin mu da duniyar mu da dukiyoyin mu da iyalan mu.
Amin. Amin.
Allah ka tsare mu gaban mu, ka tsare mu bayan mu.
Amin.
Allah ka tsare mu daman mu, ka tsare mu hagun mu.
Amin.
Allah ka tsare mu saman mu, ka tsare mu ƙasan mu.
Amin.
Ka kare mu daga sharrin makiya.
Amin.
Ka kare mu daga sharrin mahasada.
Amin.
Ka kare mu daga sharrin masu sharri.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah yau muna Litinin 8 ga wata na 9 September miladiya 2025, kai tsaye a Rediyo Tambara FM a nan ƙasar Nijar a cikin garin Tawa.
Wannan abu ne da ya kamata mu shimfiɗa tambayoyi ko kuma mu ce muna neman ƙarin bayani ko sani. Me yasa duniya ta yi shiru akan wannan labarin? Me yasa duniya take motsa bakinta? Ina nufin kafafen sada zumunta ko sadarwa na labarai na duniya manya-manya sun kasa magana akan wannan zanga-zanga. Amma duba, ko mai ya faru RFI tana magana akan abin da yake faruwa a cikin ƙasashenmu. Inda yaƙe-yaƙe ne, kashe mutane ne da ake yi a cikin yankin Mali, Nijar, Burkina, tana ƙoƙarin bayyanawa. Amma me yasa ta shiru akan wannan labarin? Abun yake ta nuna, yake ta yawo, amma abin da zai baka mamaki sun ƙi magana a kai. Ana zanga-zanga ne akan cewa Emmanuel Macron shi da wasu mutane na ministocin shi ana buƙatar su sauka da kan kujerar mulki, su yi marabus. To amma wannan labarin ya ɓuya a duniya, ba a so a bayyana shi. Me yasa haka? Wannan shine tambayar da za ku maka mu. Wannan dalilin ne yasa muke ce ma yan uwa da suke ƙoƙarin ganin irin wannan tashoshin sun yaɗa labaran bai dace ba, labaran da suke nuna muzantawa ko kuma cin zarafi ko kuma nuna kasawar tafiyar ƙasashenmu, suke ƙoƙari su nuna ma duniya, ku gani ga nasu kasawa ce wannan, domin sun bayyana abubuwa da yawa. Sun ce dalilin wannan zanga-zanga, daga cikin dalilan da suka zayyano akwai wani abu da yake da alaƙa da mu ma, shine cewa Faransa, jagorancin wannan bawan Allah yana ta lalata musu ƙasa ta hanyar ɓata musu mu'amala da ƙasashen duniya. Suwaye da ina da ina ne baƙin jinin da Faransa take fuskanta a cikin Afirka, a kansu ne suke magana. A ina ne, ina ne masomi, ina ne mafari, a ina ne aka fara nuna kyamarsu da nuna musu cewa kuma ba a buƙatar su. Wannan shine munafurcin da suke yi, kuma ya kamata 'yan uwa su gane.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.